Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Ko ɗanka ne yake shugaba, wajibinka ne ka mishi biyayya. Yanzu da yake tsinuwa, yana tsinuwa yan APC, it means har
Ɗan siyasa ne from the grassroots wanda ya kawo tsari. Duba abin da ya yi a ƙaramar hukumar Lere da
Kai, duk Najeriya in banda jihar Kaduna ba inda ɗan fansho yake wahala.
Kuma da gaske ne an tabbatar mana an yi dokan, to mai girma gwamna ya sa hannu don ya bada dama ga kamfanoni su biya mu hakkokinmu.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kowane Gauta samfurin tsakiyar mako. Sunana Babangida Aliyu Abdullahi da zamu gabatar da shirin tare da abokin aiki
Abubakar Umar. Babangida, barka da wannan lokaci.
Barka dai, Malam Abubakar. To Malam Abubakar, ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara ne da leƙa wata babban kotun tarayya da ke zamanta Abuja, inda ta ba da umarni a dakatar da wasu asusun ajiya da ke da alaƙa da shi tsohon shugaban kamfanin mai na NNPCL, wato Mele Kyari, saboda zarginsa da ake da zamba cikin aminci ko kuma in ce halasta kuɗaɗen haram.
To Allah ya sauƙi. To dama abin da ya kamata a yi kenan, an gama bincike, ai kaga shi kenan, kila in na halal ne kuɗin sai a saka masa kayansa. In kuma akwai lauje cikin naɗi, to kaga ita dai kotu ita sai yanda za ta yi.
Wannan haka yake. Mai shari'a Emeka Nwite ne ya bada wannan umarni bayan da wani lauyan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC, Ogechi Ojam, ya nemi kotun ta dakatar da amfani da asusun ajiyar har sai lokacin da aka kammala bincike akan shi Mele Kyari. To daga wannan mu leƙa ita hukumar da ke kula da albashin ma'aikata da ke bayyana cewar gaskiyar magana akwai buƙatan a ƙara wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa da kuma masu riƙe da mukaman siyasa albashi, duba da cewar kuɗaɗen da ake basu kunci albashin da ake basu yayi kaɗan matuƙa, a cewar shugaban ita wannan hukuma, wato Malam Shehu Muhammad.
Su kansu ne za a ƙara musu kuɗaɗen?
Eh, albashi ba. Ka san bayanin da shi shugaban hukumar ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu abin da ake bashi duk wata naira miliyan 1.500 a matsayin albashi, banda allowance. Sannan ministoci kuma ana ba su kuɗi ƙasa da miliyan 1 a matsayin albashi, yayin da su kuma 'yan majalisan dattawa, musamman sanatoci, ake ba su miliyan 1 da wasu 'yan ɗoriya banda kuɗin allowance. 'Yan majalisan wakilai kuma ƙasa da miliyan 1, ana tunanin ma 800,000 ne, da kuma dai sauran masu riƙe da madafun iko. Ya ce gaskiyar magana 'yan siyasa suna buƙatar a ƙara musu albashi.
To ne haka ne gaskiya, ce shugaban ƙasa dai miliyan 1 a kuɗin Najeriya ya kaɗan, tsakanin da Allah ya kaɗan. A kula da hidiman gidansa dai da abin nan, kaman shugaban ƙasa dai a ce miliyan 1, yadda ake so a yaƙi da cin hancin nan, miliyan 1.5, yadda ake so a yaƙi da cin hancin nan, ai miliyan 1 ba ta kai shi dai a hidiman gidan shugaban ƙasa, ba za ta kai shi kwana 30 ba.
Gaskiya ne. Kuma ya ce wannan albashi tun shekarar 2008 ta gabata ba a sake duba albashin ba. Tun a wancan lokaci ne aka saka wani albashi, sai sa suke ganin lokaci yayi da za a ƙara wa 'yan siyasa albashi.
To muna fata hakan ya zama alheri, kuma ya zamanto cewa hanya ce da za a daƙile duk wata hauma-hauma ko ba da kala, musamman akan abin da ya shafi cin hanci da rashawa. In aka ƙara, aka ce an ƙara musu albashin da yake isansu da iyalansu, ai ka gane wurin za a samu ci gaba.
Eh, wannan haka yake. To da wannan kuma mu ɗauki kalaman Ahmad Ashafa, tsohon ma'aikacin gwamnatin jihar Kaduna da ke kokawa da cewar sun shafe tsawon shekaru ba tare da gwamnatin jihar Kaduna ta biya su haƙƙinsu ba. Don haka suke kira ga shi gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, da ya kawo musu ɗauki, musamman ma dai ire-iren mutanensu da suke mutuwa da yunwa saboda rashin biyan haƙoƙinsu.
Subhanallah. Wato gaskiya Babangida, wannan sabon tsarin na da aka fito da shi na pension nan ba wani abin alkhairi a cikinsa. Duk wanda ya ritaya za ka ji kawai yana cikin tashin hankali. Da yawa ma wasu kafin su kai ga ritaya sai ga rashin lafiya ya kama su. Saboda tunanin yadda za su samu kansu idan aka ce sun aje aikin nan. Duba da waɗanda suka yi a baya suna nan har yanzu nasu ba a biya su ba. Masu ɗan shanawan, masu ɗan darawan sun tsofaffin 'yan fensho na da wanda suka yi kafin 20, wanda suka yi 2016 zuwa baya. Amma in dai ka shigo 2017 zuwa wannan lokaci, to fa sai abin da Allah ya yi.
Shi Ashafa korafin da yake, in sun je akan a basu kaso 25 cikin kuɗaɗen da suka tara, sai a ce ai gwamnati bata saka nata ba, ba abin da za a iya basu har sai lokacin da gwamnatin jihar Kaduna ta saka sauran kuɗaɗen su. Wato kuma su suna tsohon tsari ne kuɗaɗen. To a dawo da su sabon tsari kuma ya zama aiki. Amma dai bari ka ji daga bakinsa da kuma irin abubuwan da ya zayyana.
To.
Ni tsohon ma'aikaci ne a gwamnatin jihar Kaduna, sashen kiwon lafiya matakin farko, wato Primary Health Care Board. Da na yi aiki shekara 35, na ije aiki shekara 2 da suka gabata, 2023, wanda kuma har yanzu muna nan muna tsammani, muna zaman jira na hakokinmu da aka ce yana hannun kamfani. Da wannan muke roƙo, muke kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, da ya yi wa Allah ya dubi halin da ma'aikata suke ciki, waɗanda suka yi ritaya. Mutane ana cikin lalurori ƙwarai da gaske, lalurar rashin lafiya, lalura na iyalai, lalura na muhalli wurin zama, lalura na karatun iyali, har ma ya kai ga lalura na mutuwa. Mutane suna ta mace-mace daban-daban. To muna roƙon mai girma gwamna ya da wa Allah da Annabi ya duba wannan doka da aka ce a majalisar jihar Kaduna ta yi, kuma da gaske ne an tabbatar mana an yi dokan. To mai girma gwamna ya sa hannu don ya ba da dama ga kamfanoni su biya mu hakokinmu.
Cikin waɗanda kuke wannan waje na ga wasu ma ba su da lafiya, wasu ma sun makance. Ya aka yi ne na gansu a yanayin da abin damuwa?
To wannan iyakan abin da idanunka ya iya nuna maka kenan, ba wanda kake gani din ba, akwai masu lalura a ɓoye. Yanzu kamar ni ina da laluran ciwon siga. Ɗaya da muke tare da shi, Malam Tahir, shi na da laluran siga. Kinki ba yana da laluran koda. Shi jagoran tafiyan namu yana da lalura na ido, ya rasa idanun shi gaba ɗaya, baya gani da shi. A dalilin hakan ya sa cikin wannan laluran, ga lalurar rashi, ga lalurar makantan, zai kuma shiga masallaci, an yi gyaran gada bai sani ba, ya zo ya taka ya goce ya faɗi ya karye kafan shi ɓat ya karye. A irin wannan yanayi mun san ma'aikacin da ni da kaina sai da ne mashi magana, inda yake zaune a gidan haya ne, na ga yaron mai gidan hayan da alamun kamar yana neman ya ɓata mashi ya. Nace kana da hankalinka, kana ganin abu kaza yana faru, sai ya fashe da kuka, bai da inda zai ya sani, amma idan ya matsa yayi magana za su tashe shi, bai da inda zai koma. Na san ma'aikacin da yana gidan shi ne, amma ya ɗaga gidan ya siyar, ya koma family house, gidan gado ya zauna, saboda shi ne mafita a wurin shi. Masu sayar da abin hawa wannan mai sauƙi ne, masu sayar da riga mai sauƙi ne. To gwamna ya yi wa Allah ya dubi halin da mutane suke ciki. Ma'aikata ina son in yi kira gare su, kada su dubi abin da mu muke ciki su ce to su yanzu bari su yi, sun samu ƙofa, bari su azurta kawunansu. Kashin kare baya taki. A yi ƙoƙari a tsare gaskiya, a tsare aikin, a tsare amana.
To kaji kalaman Malam Ahmad Ashafa kenan da ke tsokaci dangane da halin da suka tsinci kansu a ciki a matsayin su na tsofin ma'aikata a jihar Kaduna. Su ba zama 'yan fansho ba, sun zama ritari. Saboda ai sai ka tsan samu wani abu ne a saka a tsari ka ma fara zama dan fansho.
Su wato suna tsaka mai wuya ne.
Suna tsaka mai wuya.
Sun bar aiki ba zama 'yan fansho ba.
Eh, ƙwarai da
Suna tozan suna wani irin tsaka tsaki ga sana. To yanzu kamar shi wannan Ahmad Ashafa, wanda ni na san lokacin da yake aiki.
Ya ce har Har zonal director ya ce.
Ya riƙe darakta na sashen lafiya na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Ya riƙe har zonal darakta yayi. Bangaren sashen lafiya ya riƙe, wadda ka ba da rayuwarka shekara 35, amma a ce wai ka gama aiki kuma abin da za a baka hakin ka ya gagara.
Gaskiya yana da kyau gwamnati ta duba wannan al'amari domin a samu sauƙin wannan al'amura.
Akwai abin dubawa. Kwarai da gaske.
To Allah ya sa mu dace. To shi kuwa Mansur Zangon Aya da ke guda a matsayin hadimai a ofishin kwamishinan ƙana hukumomi, wato Honorable Sadiq Mamman Lagos, ya ba wa shi kwamishinan ya bisa yadda yake hidimta wa 'yan siyasa ba dare ba rana, duk da nufin sakarwa 'yan siyasa mara na ganin cewa sun amfana da gwamnatin Malam Uba Sani, musamman ma waɗanda suka ba da gudunmawa a lokacin yaƙin neman zaɓe da ya gabata.
To haka yake dama, shi ɗan siyasa a kowane lokaci a rausayawa. A ɗan riƙa rausayawa kullum ya zama ta cewa ana ganin haske. Eh, to bari mu ji kalamansa.
Abin da ke tafe da ni a daidai wannan lokaci, na zo ne in jinjina ma mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu na jihar Kaduna, Honorable Sadiq Mamman Lagos, akan irin yadda yake budawa da kuma faɗaɗa taimakon mutane a madadin shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Injiniya Malam Uba Sani CON. Na farko farko da mai girma kwamishina ya fara yi shine bawa matasa tallafi domin dogaro da kansu. Mai girma kwamishina ya kaddamar da ba da cikin kuɗi na naira miliyan 2, miliyan 3 3, miliyan 1 1 ga wasu daga cikin wanda suka jajirce domin fita yaƙin neman zaɓe, kuma ba ya ba da ba ne a matsayin shi na kwamishina Honorable Sadiq Lagos, ya ba da ne a madadin mai girma gwamnan jihar Kaduna, a madadin an wahala mai girma gwamnan jihar Kaduna. A kaf jihar Kaduna ba mu da wani mutum wanda yake riƙe da mukami wanda yake fitowa yake irin aikin da shi mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi yake yi domin ci gaban mai girma gwamna, domin ci gaban jam'iyyar APC.
Akwai tarin tilin zarge-zarge da musamman 'yan jam'iyyar hamayya suke na cewar ana rubda ciki da kuɗaɗen ƙananan hukumomi, ba a sake musu mara. To me zai sa shi wannan kwamishina da kuma ita kanta gwamnatin jihar Kaduna su ba da jadawalin alƙalman da ake bai kowace karamar hukuma? Ba ka ganin kila waɗannan zarge-zargen da 'yan hamayya suke shi yasa ake samun irin waɗannan matsaloli da a yanzu haka ake zayyana a gwamnatin taku?
Alhaji Babangida, wannan tambaya naka gaskiya tambaya ne mai amfani. To shugabannin ƙananan hukumomi guda 23, ba wanda zaka tambaya wanda ba zai tabbatar maka da cewa Wannan mulkin na yau tafi na jiya ba a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani CON. Su za su tabbatar maka da haka. Ni kaga ina aiki da shugaban ƙaramar hukumar Igabi. Yanzu haka ƙaramar hukuma tana nan tana bada tallafi ga wasu mutane wanda suka samu matsala da sojoji a nan garin Jaji, wanda in naga kayan abinci, buhunan shinkafa, buhunan gero da masara da sauransu za a kai musu, wanda in bacin ƙananan hukumomi suna iya yin wani abu, ba yanda za a yi emergency a ce an je an kai wannan kwamiti ba tare da dole sai gwamna, sai an kai ga wajen gwamna ba. Saboda haka kuma godiyan da muke ƙara yi ma gwamna, yanda ya bada dama mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi kowancen satin ya tara matasa guda 20, ya ba su naira 500,000 domin su je su dogara da kansu. Ko sati 4 ko 5 da ya wuce, mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi ya tara mata a gidan shi, muna gidan, ya ba su naira 350,000 zuwa 400,000 domin su je su dogara da kansu. Kuma wannan kyauta ba yana yi ne kawai ba, a'a, yana yi ne wanda suka zo suka hidimta, suka wahala, aka sha wuya da su domin kawo gwamnatin jihar Kaduna da gwamnatin ƙasa baki ɗaya domin taimakon jam'iyyar APC. Saboda haka mai girma kwamishina ɗan siyasa ne from the grassroots wanda ya kawo tsari. Duba abin da ya yi a ƙaramar hukumar Lere da aka je buɗe ofis na Sanato Uba Sani Support Group, wanda a nan take ce ina masoya mai girma gwamna, an wahala da ku, ga naira miliyan 8 ku je ku raba.
To kaji kalaman Mansur Zangon Aya kenan, hadimi na musamman ofishin kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Sadiq Mamman Lagos, da ke bayyana cewar an fa samu kuɗaɗe a 'yan kwanakin nan, 'yan siyasa wani mai miliyan 1, wani miliyan 2, duk dai kaji jawabi da yake wanda shi kwamishina ya bayar domin 'yan siyasa su masu amfana.
Musamman murmuri.
To hannu guda kuwa aminin gwamnan jihar Kaduna Malam Yakubu Lere ne ya leko tare kuma da martani akan kalaman da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai akan gwamna Sanata Malam Uba Sani da kuma gwamnatinsa gabanin zaɓen cike gurbi, da shi Leren ya ce gaskiyar magana dole ya leko domin yana da abin faɗi.
To shikenan. To bari mu je ta bakin Lera.
Ko ɗanka ne yake shugaba, wajibinka ne ka mishi biyayya. Yanzu da yake tsinuwa, yana tsinuwa yan APC, it means har da Bello ɗan shi, tunda Bello shi ma har yanzu bai bi shi ba, yana APC. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi wace jam'iyya yake? Yana SDP ne ko yana ADC?
Yana tafiyar haɗaka ne.
A'a, to ai haɗaka wace iri? Ai kowace jam'iyya ta fitar da ɗan takaranta. A cikin yayi ADC, a Zaria kuma ya je yana SDP. Shi ya ɗauka yana da kima, yana da daraja, yana da mutuncin da zai iya sa ɗan takara ya ci. Ni shi sa kullum mu da muke tare da mai girma gwamna Uba Sani muna ma Allah godiya. Inda bai rabu da shi ba, da jama'an jihar Kaduna wannan hushi da suka nuna a wannan zaɓen da ya haɗa da nan mai girma Sanata Uba Sani. Amma yanzu fa wannan zaɓe da aka yi na APC har cikin local government da suka saba ba PDP ruwan ƙuri'u saboda adalci da kyautatawa da jan mutane a jiki da gwamna Uba Sani yake yi, babu musulmi, ba krista, ba ɗan kudu, ba ɗan arewa, yasa aka nuna mishi kara, aka nuna ana tare da shi. Malam ya ce Allah kai mu 2027, ashe ma 2025 gashi nan an gani ƙuri'un kujerun nan uku da aka yi, jam'iyyar da ya goyi baya ba wanda ta zo ta uku.
Amma wannan zaɓe a iya kiran shi ma'auni da jam'iyyar APC za ta ce watan ƙarfin tunanin gurin talakawa har yanzu?
Ma'auni ba ma ga jam'iyyar APC kaɗai ba, ga mai girma gwamna Uba Sani. Wannan shi suka ma inda ka je Sabon Tasha da sauran zaka suna ce su suna ma gwamna Uba Sani saboda abin da yake musu. An saba shi malam ya nuna baya kaunan su, baya kaunan su, baya musu adalci. Shi kuma Uba Sani ya bi faɗin Allah, in kana shugaba kowa naka ne, kama kowa adalci daidai gwargwado. Yanzu ba mai kuka, ma'aikata hankalin su kwance, 'yan kasuwa hankalin su kwance, malaman makarantu hankali kwance, tsaro mutanen Birnin Gwari shekara 10 ba a taɓa noma kamar na bana ba. To da me zaka kushe gwamna Uba Sani? Shi malam ya so a ci gaba da abin da ake yi, ya sa shi a aljihu.
Amma ana ganin wannan kujeru fa kusan sayansa aka yi hannun talakawa, ganin yadda aka ringa yawo da kuɗi a akwatunan nan. Ga zargin baya-baya da shi tsohon gwamna ya ce an ɗora haraji kan ƙananan hukumomi, kowace sai ta kawo miliyan 30 akan wannan kujeru guda uku.
To ya kawo shaida, shi me yayi a lokacin shi? Naji yana faɗan wai ya kashe sama da biliyan 4 ya sai mashina ba a yi amfani da su ba. Wayanda suka ci ɗin ma kuma waɗanda suka ci Birnin Gwari da suka ci da su Zangon Kataf an sa musu kantoman luko ne. Kuma wannan zaɓe da yake ce an yi, an yi yayi ne a duk inda PDP take da ƙarfi ta yi, inda APGA take da ƙarfi ta yi, sai shi ya ce ba zai yi ba. Shi kuma shi bai yaudari jama'a ba, shi ko ya yaudari jama'a. Zancen siyan kuɗi kuma yan PDP aka kama da kuɗi suna hannu yanzu, kuma an tambaye sun ce za su sai ƙuri'u ne.
Watan an karɓe nasu kuɗin, ku kuma kun je kun raba kenan, su ba su da ƙarfin kuɗi a lokacin zaɓe.
To inda mun raba, a ina aka raba? A ina aka raba? Su ne dai za su siya, kotu, gwamnati, hukuma ta kama su barayin katin zaɓe, kuma za a hukunta su. Wanda ya nuna maka kenan sun haƙura, sun san cewa ba su da mutane sai dai siya. Saboda me? Saboda adalci da kyautatawa da girmamawa da gwamna Uba Sani yake a jihar Kaduna.
Tare fa suka taho, Uba Sani da El Rufa'i. To me ya bambanta su a yanzu? Kujeran mulki koko da wani abu?
Da kwai telu fari, akwai telu baki. Da kwai abokai, za a ga wannan ga halin shi na mugunta ne, wannan ko halin shi na alkhairi ne da tausayawa. To in an samu irin wannan ba a ɗorewa. To haka ya faru.
To kaji kalaman aminin gwamnan jihar Kaduna Malam Yakubu Lere kenan, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kaduna. To sai dai Alhaji Ma'azu Mai Goro da ke jam'iyyar hamayya ta PDP ya ce ya yi mamaki ƙwarai da gaske yadda zaɓen ci gurbi ya gudana a jihar Kaduna. Sannan ya ji takaicin yadda gwamnatin jihar Kaduna ta yi watsi da al'amuran 'yan fansho bisa zargin da su waɗannan retirees suke, da ya ce abin ya dame shi ƙwarai da gaske.
To dama da lokacin da aka ce an yi zaɓe irin wannan, za ka tadda su masu adawa suna ganin cewa ba a musu daidai ba. Su kuma wanda yake kan mulki ko kuma ya samu nasara zai ce shi kuma abin ya masa daidai. To amma bari mu ji ta bakin Alhaji Mu'azu Mai Goro.
Muna tambayar gwamnatin jihar Kaduna a fitar da haƙƙin ƙananan hukumomi a taƙaice, nawa ake ba ƙananan hukumomi a kowane wata. Bayan wannan kuma kuɗin su nawa aka ɗiba aka yi zaɓen wannan zaɓe na Kaduna State wanda har aka tabbatar a ce jam'iyyar APC ta ci zaɓe. Kaga a taƙaice kuɗin ƙananan hukumomi aka ɗiba a lokacin da 'yan fansho suke kuka bisa ga halin kakanika yi.
Ana hukumi ko hukumar zaɓe ba hukumar zaɓe ta
To ai hukumar zaɓe, bayan hukumar zaɓe ta zaɓe, ai a kuɗin ƙananan hukumomi aka ɗiba aka dinga rabawa a waɗannan ƙananan hukumomi waɗanda aka yi zaɓe a jihar Kaduna. Domin ƙananan hukumomi suke kuka a bayan idon gwamnatin jihar Kaduna, suke cewa an kwashe musu kuɗi an yi zaɓen ƙananan hukumomi. Sun ce ba su da iya abin da za su iya faɗa ma gwamnatin jihar Kaduna ba saboda komai, domin ka ai musu gori a ce ai su ma ɗora su aka ba zaɓa su aka ba. Magana 'yan fansho da ya ce ya ware kuɗin da aka zaɓa 'yan fansho, na ce to magana gwamnan jihar Kaduna, har in ka ware kuɗin 'yan fansho an biya, ai ba a ba da ba. Yanzu ga 'yan fansho suna kuka, suna halin kakanika yi, kuma Allah da kansa da ya halicce ka idan ka bauta mashi zai biya ka. Ballantana gwamnatin jihar Kaduna, 'yan fansho sun bauta maki, sun maki bauta, sun taimake ki, sun maki menene, amma ku ji tsoron Allah kuma ku tabbatar za ku koma ga Allah. Wallahi duk mutumin da ya cuci wani sai Allah ya mai sakaya. Ka nemi masu baka shawara na gaskiya waɗanda za ka biya 'yan fansho haƙƙinsu. Yau mutane sun yi shekara da shekaru suna bauta ma gwamnatin jihar Kaduna. Kai duk Najeriya in banda jihar Kaduna ba inda ɗan fansho yake wahala.
To kaji kalaman Alhaji Mu'azu Mai Goro kenan, guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar PDP.
Haka.
To su kuwa ƙungiyar masu sai da leda da buhu da kuma tamfol shigowa suka yi godiya ga Allah da kuma murna ga shi gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani a bisa murna da jam'iyyar APC ta yi ta samu nasara zaɓukan ci gurbi da aka gudanar a jihar Kaduna, tare kuma da jinjina wa gwamna a bisa sulhu da aka samu da 'yan bindiga daɗi, musamman ma dai a yankin Birnin Gwari, da ya ce a sanadiyar wannan sulhu da aka samu su 'yan ƙungiya tattalin arzikinsu ya haɓaka, a cewar shi shugaban ƙungiyar Salisu Shaibu.
To, yana ganin suna iya kai buhu Birnin Gwari kenan.
Eh, ƙwarai da
Da leda. Ka san manomi fa sai da buhu.
Eh, ƙwarai da gaske.
To bari mu ji ta bakin shi.
Mai girma Sanata Uba Sani murnan wannan nasara da aka samu na lashe zaɓen Chikun, Kajuru, Sabon Gari da Zaria.
Gashi kun taya shi wannan murna, wanda kuma irin kira gare ku zuwa gare shi na yanda zai kula da ita wannan ƙungiya ta ku ta masu sai da kayayyakin leda da buhu?
Har kullum abin da muke kira zuwa ga shi mai girma gwamna, ya duba mu, ya duba yanayin yanda muke gudanar da al'amuranmu na kasuwanci, duba da yayi a baya kuma akwai mambobinmu da suka amfana wannan sulhu da aka yi da 'yan bindiga. Gaskiya kwastomominmu da suke wurin Birnin Gwari, ta Gina, Funtuwa, wanda suke shigowa ta nan yankin zuwa Naija, wanda suke shigowa ta nan yankin, gaskiya sun dawo, mun ci gaba da harkokin arziki na kasuwanci kuma alhamdulillah.
Ya nuna cewa da kenan wannan gwamnati tana dan ƙoƙari wajen kula da ƙungiyar ku kenan, kawai fatan ku ne ta kara kenan.
Eh, ƙwarai, gaskiya don ta yi namijin ƙoƙari wajen ci gaban kasuwancinmu, don da gaskiya kasuwancin ya samu koma baya, amma sakamakon wannan ƙoƙari so gaskiya mun ji daɗi, kasuwancin namu ya ci gaba. Gaskiya shawaran da zan ba mambobin ƙungiya shine su zama kullum masu bin doka da oda kuma da riƙe amana.
To bayan shugaba Malam Shaibu ya yi jawabi, shi ma sakatarensa Malam Musa Gana ya yi godiya da yadda aka kammala zaɓuka lafiya har ma jam'iyyar APC ta samu nasara.
Musa Muhammad Gana, ni ne sakatare na ƙungiyar masu sai da buhu da tampolin da leda Polythene Association na jihar Kaduna. Alhamdulillahi, har kullum muna murna kuma muna fatan taya su riko da fatan alkhairi, kuma da fatan za su yi abin da ya kamata da nasarar da Allah ya ba su a kan wannan kujeru nasu, da fatan talakawa za su amfana da wannan mulki nasu.
To ya kake ganin yadda a gwamnatin jihar Kaduna za ta shigo cikin lamarin wannan ƙungiyar taku domin samar da ci gaba a ciki?
Muna mai ma wannan gwamnati kyakkyawan zato da kuma kyakkyawan fata na alkhairi, domin abin da suka ɗauko na sulhun nan da 'yan bindiga, lalle mun ji daɗin shi 100%, domin mambobinmu na abin nan, ko mu ce kwastomominmu da suke wajajen gari sun dawo, mun ci gaba da huɗa arziki da su, muna samun ci gaba ƙwarai da gaske, wanda a baya ba mu samu haka ba. Mun rasa wannan abin don mun koma kawai zaune muke, sai dai mu fito kasuwa kawai mu zama abin nan. Amma yanzu alhamdulillahi harkokin kasuwancinmu sun dawo saboda sakamakon zaman lafiya da aka samu.
To kaji kalaman Malam Musa Gana kenan na ƙungiyar masu da leda a jihar Kaduna. To shi kuwa Alhaji Sunusi Amiru, wato shine za mu iya cewa shugaban riko na ƙungiyar NURTW reshen jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Tajuddin Ebikulle Baruwa, godiya ya ga mambobinsu, musamman ma dai na jihar Plateau da suka samu suka shige cikin ofis a wannan mako bisa umarnin da wata babban kotu ta bayar na cewar shi Baruwa shine sahihin shugaba, wanda ya ce a hankali dai layi yana motsawa.
Haka yake. To bari mu ji dai abin da shi zai ci.
Abin da ya kawo ni wannan guri domin in taya su murna, in taya shi shugabanmu na ƙasa bisa alkhairin da ya zo na kotu da ta tabbatar da Baruwa a matsayin shi na shugaba na ƙungiyar NURTW na ƙasa. Shi ya sa ni mutanenmu na ɓangaren Jos na suke riƙe da kujerar caretaker su aka so suka so ma shiga ofis. Nake taya su murna da wannan al'amari bisa abubuwan da ke tafi insha Allahu Rabbi da sauran jihohi da yadda Allah, duk ɓangaren da suka kasance a tare da shi shugabanmu na ƙasa Tajuddin Abikulle Baruwa.
To wannan shiga ofis na naɗa shugabannin riko ƙarƙashin shi Abikulle Baruwa a jihar Filato ne kaɗai ko sauran jihohin su ma suna kan hanya?
Ai duka kasan ita ƙungiyar NURTW ƙungiya ce guda ɗaya, kuma sannan ƙungiya ce wacce take buƙatar take haɗa kawunan jama'a, tana buƙatar kowa da kowa ya zo ya tattara a ciki. Wannan yake wannan al'amari na ƙasa ne baki ɗaya. Duk ɓangaren da suka kasance suna da caretaker, an soma da ɓangaren Jos ne, insha Allahu Rabbi ko ina haka zai je, domin hukunci ne na kotu wannan ta tabbatar da shi. Wannan duk inda caretaker yake, haka wannan al'amari zai zaga cikin yadda Allah. Muna kira da 'yan uwa da abokan arziki da sauran mambobinmu na ƙasa, wanne yake ba wani wanne yake wanne ake tunanin za a zo a taɓa shi ko wani al'amari. Wannan abu ne namu ne na gaba ɗaya, domin hukunci ne na kotu, kuma mu bi shi, shine tsari, shine doka a bisa doka ta ƙasa.
Yaushe ne aka shigar da ko aka rantsar da shugabannin riƙon na jihar Filato?
Shugabannin riko na jihar Filato an rantsar da su cikin watan da ya gabata ne. So yanzu kuma Allah ya ba da dama, Allah ya shigar da su cikin ofis ɗinsu cikin lafiya da kwanciyar hankali da lumana, wanda yake mutane kowa da kowa sun zo sun bayar da goyon baya da sauran mambobi, kuma sun rungumi kowa hannu biyu, domin wannan hukunci ba wani wanda za a zo a taɓa akan wannan al'amari in ba wannan kotu ta riga ta ayyana shi a cikin wannan al'amari ba.
Kamar ku sauran shugabanni, a zuwa yaushe kuke sa ran kuma za ku shiga naku ofisoshin na jihohinku a matsayin shugabanni na riko?
Ɗan jarida, ai yadda ka tabbatar da cewar an daɗe ana neman wannan rana ta kotu ta tabbata, kuma kotu ta tabbata, kaga har Allah ya kawo kuma an naɗa caretaker a jihohi. To duk jihar da ta kasance tana da caretaker, so a sannu yadda Wannan abin ya faru haka ko ina zai je. Shi yasa muke kira da sauran 'yan uwanmu da mambobinmu da a haɗa kai, a haɗa hannu guri ɗaya. Wannan shine gidanmu, gurin neman abincinmu, mu tattaru, kowa Allah ya bashi abin da zai ci ya sha cikin kwanciyar hankali.
Kaji kalaman Alayhi Sunusi Amiru kenan, shugaban riko na ƙungiyar NURTW a jihar Kaduna.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ina ganin kuma a nan za mu ja labulen shirin, duba da yanayin lokaci da aka ɗibar wannan fili ya riga da ya karatu. A madadin abokin aiki Babangida Aliyu Abdullahi nake cewar sai wani makon idan Allah ya kai mu daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Abubakar Umar.